Gwamnatin jihar Kano ta fara rushe wasu gine-gine da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso gabashin Najeriya ta fara rushe wasu gine-gine da aka yi su a filayen gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnatin jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya ba da umarnin fara rushe gine-ginen wanda aka yi su ba bisa ƙa'ida ba a wasu wurare mallakar gwamnatin jihar. Da safiyar ranar Alhamis ne da aka fara rusa wasu gine-gine a filin sukuwa da ke birnin jihar Kano ɗin domin ƙwato filayen da aka gine. Idan za a iya tunawa da alƙawuran da gwamnatin jihar Kano ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, ya alƙawarin ƙwato filayen da aka ƙwace mallakar gwamnatin jihar Kano kuma aka sayar da su ba tare da ƙa'ida ba. Gwamnan ya bayyana cewa za a rusa wuraren da aka gina da suka haɗa da filayen makarantu da kuma masallatai da filayen wasanni da makabartu da kuma kasuwanni da asibitoci domin tabbatar da bin tsarin ginin birnin tare da ƙawata shi da kuma tsare lafiyar al'ummar jihar. Sanarwar ta kuma kira ga mazauna jihar Kano da su yi haƙuri kasancewar sabuwar gwamnatin jihar Kano na son tabbatar da ci gaban jihar ne. Dama dai a jawabin sabon gwamnan jihar Kano bayan ya sha rantsuwar kama aiki a ranar Litinin, ya bayar da umarni ga jami'an tsaro a jihar da su ƙwato kadarorin gwamnatin jihar wanda tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje ta sayar da su ba bisa ƙa'ida ba. A ranar Juma'a ne dai gwamnan jihar Kano ya bayar da umarni ga masu gine-gine a filin da ke bayan sansanin alhazai na jihar Kano wato Hajj Camp da suka gaggauta dakatar da aikin ginin nasu bayan wata ziyara da ya kai a wurin. Bayan nan kuma gwamnatin jihar Kano ta dakatar da liƙa fastoci a jikin gine-ginen garin. Gwamnatin jihar Kano ta haramta manna fastoci da siyasa da wasu tallace-tallace a jikin gine-ginen gwamnati da na masu zaman kansu a faɗin jihar. Sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar ne Sunusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana hakan a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta kafa wata kwamiti ta musamman da za ta tabbatar da bin wannan sabuwar dokar a wani mataki na tsaftace bangwayen jihar Kano da kuma sauran gine-gine wanda ake liƙa fastoci a jikinsu a jihar. Sanarwar ta kuma buƙaci masu talla da su yi amfani da allunan da aka kafa a kan tituna domin yin tallan kayayyakinsu. Gwamnan jihar Kano ya umarci jami'ai daga ma'aikatar muhalli da kuma kashe gobara ta jihar Kano da su riƙa zagayawa titunan birnin Kano domin tsaftace shi da yage fastocin da aka mammanna a jiki na siyasa da kuma na tallace-tallace a jikin gine-ginen ƙasar. Yadda aka sayarwa maniyyata aikin hajji a Kano kujerun hajji na bogi. Sabon shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano Rabi'u Ɗanbaffa ya zargi magabacin sa kan damfarar maniyyata aikin hajji inda ya damfare su kujera 190 na bogi a lokacin da yake karɓar jagorancin hukumar a hannun tsohon shugabanta Muhammad Abba Ɗanbatta. Lamin ya ce na tare da sun sai da kujeru fiye da yadda hukumar alhazai ta Najeriya ta bayar. A ƙa'ida hukumar NAHCON ta Najeriya ta ba da kujerun aikin hajji 682, amma sai suka sayar da kujeru 6,273. Inda ya bayyana cewa duk mutumin da ya san ba shi da abu bai kamata ya sayar da shi ba. A cewar sa ya yi ƙoƙarin neman ƙarin kujeru amma hukumar NAHCON ta shaida masa cewa ba ta da wasu kujeru da za ta iya bayarwa a halin yanzu. Ya ce shugaban hukumar NAHCON Alhaji Zikrullah Kunle Hassan ya ce a gaskiya babu kujerun da za su iya ƙara mana. A yanzu sai dai su nemi tsohon shugaban hukumar don neman kuɗaɗen su. Lamin Ɗanbaffa wanda ya taɓa jagorancin hukumar sau biyu ya ce ni duk tsawon zamana a wannan hukumar ban taɓa sayar da kujerun bogi ba wanda na san bani da su a hannuna. Ina tsayawa ne akan iyakar kujerun da hukumar NAHCON ta bani. Sabon shugaban hukumar ya ce sayar da kujerun bogi fiye da yadda NAHCON ta bayar ya sa a bara aka bar alhazan jihar Kano a baya wanda ba su samu tafiya ƙasa mai tsarki ba. Amma ni a tsawon shekaru 8 da na yi ina riƙe da wannan hukumar daga 1999 zuwa 2003 da kuma shekarar 2011 zuwa 2015. Ban taɓa barin alhaji ko ɗaya ba. Idan ka ga mutum bai tafi ba, to sai dai idan matsalar daga gare shi ne, in ji shi. Sai dai duk da ƙoƙarin da jaridar Aminiya ta yi ta jin bakin tsohon shugaban hukumar akan wannan magana, hakan ya ci tura domin ya tsuke bakinsa. Amma yana nuna godiya ga Allah da ya nuna masa wannan lokaci da ya kammala aikinsa lafiya, tare da yi wa alhazan aikin hajjin bana fatan hajji karɓaɓɓiya.